Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Rawanin Tsiya, kashi na 15 na marubuciya Fadila Wan. Kamar yadda kuka sani, Sadiq yana aiki a Bugaje Industries ne a dalilin abin da ya faru a kamfanin. Haka kun sani cewar ya zuba dukiya mai yawan gaske a cikin kamfanin don ya dawo da shi ya ci gaba da kamar yadda kamfanin yake yi. Ya kashe wata 6 yana zaune a kamfanin don kawai ya saita musu al'amura sannan ya tafi. Kuma duk ya yi wannan abun ne a dalilin amintar da ke tsakanin Fafa da mahaifin shi kafin ya rasu, da kuma irin kyautatawar da shi Fafa yake yi musu har bayan da mahaifinsu ya rasu. Abu mai amfani kuma ya yi ne saboda Allah, sannan ya yi ne saboda burin shi a rayuwa na son taimakon mutane. A wannan halin ne Hanifa ta shigo rayuwar shi, take mishi shirmanta kala-kala, shirman da ya landing ɗinta a cikin babbar matsala. Sadiq ya amince zai aure ta ba don mahaifinta ya yi mishi maganar ba. Domin tuntuni ya nuna kamar ba zai amince ba, a yanzu haka ba wani da ya wuce da ya ba shi da wani burin da ya wuce ya ganta a gidan shi a matsayin matar shi, saboda dalili shine ya koya mata darasi. To gashi kuma ya faɗi ma Hanan maganar auren, kuma a hargitse ta kwanta rashin lafiya. Ga Hanifa kuma Fafa ya sanar da ita zai haɗa ta da Sadiq, ita ma kuma a hargitse ta kwanta rashin lafiya. Sadiq ya yi booking ɗin jirgi zuwa Egypt don duba Hanan bayan ya san cewar Hanifa ma ba ta da lafiya, kuma ya sani sarai a dalilin shi ne. Yana farin cikin jin cewar Hanifa ba ta da lafiya, saɓanin Hanan wadda gaba ɗaya ya hargitse a dalilin rashin lafiyar tata. Cakwakiya dai kala-kala an fara shigarta. A can ƙasar Egypt kuwa zaune take a kan gadon ɗakinta yayin da ta jingina da headboard na gadon tana kallon shi. Sadiq wanda yake zaune dab da ita yana riƙe da kwanon cornflakes. Yana riƙe da kwanon cornflakes a hannun shi da spoon yayin da shi ma yake kallon ta. Sadiq da ya ajiye ya shiga jirgi zuwa Abuja wajejen ƙarfe 6 na safiyar yau ɗin ne jirgin su ya tashi daga Abuja zuwa Cairo. Da yake tafiyar awa 4 ce kacal, ƙarfe 11 saura ya shigo gidan sa nan. A lokacin da ya iso Abu baya nan. Umma dai ba ta yi mamakin ganin shi ba, domin kuwa a yadda suka yi waya ta san tabbas zai iya zuwa. Ko a jiya da suka yi waya ta sani sarai, duk da ta kwantar mashi da hankali ba zai taɓa haƙuri ba sai ya zo da kanshi. Sadiq ya tarar Umma tana ta masifa na yadda nan take cin abinci, wanda daga nan ne ya lallaɓa Umma ya ce zai ba ta ta ci, don haka ta tafi ta ba su. Please sweet nan, da Allah ki daure ki ci. Kin sani cewa haka kika yi bacci ba ki ci abinci ba. Gashi yanzu kuma ko da wani lokaci doctor zai iya zuwa ya duba ki. Idan ya gano cewar ba ki ci komai ba, allura zai yi miki, kuma kin san yadda abin zai ƙare. Turo baki dai dan sannan ta ce, "To na ji, zan ci kaɗan." Murmushi ya sannan ya kai cokalin bakinta yayin da ta buɗe ya sa mata. Haka kawai ki yi ta sa ni ina surutu, na tabbata kuma ke kaɗai ce wacce ke sa ni na ta magana kamar wani aku. Murmushi ta ɗanyi sannan ta ce, "Ka yi haƙuri Cokofi." Haka dai Sadiq ya dinga ba ta cornflakes ɗin a baki. Idanuwa ta zuba mishi kamar kullum. Allah ya sani tana bala'in son Sadiq, bayan komai kuma ga shi da yake kashe ta. Hanan dai ta yi nisa da kallon Sadiq da bata ma san ta shanye cornflakes ɗin ba. Shi kam da ya kula kamar bata san ta shanye ɗin ba, sai kawai ya ɗago empty spoon ya kai bakinta.
Ko da cokalin ya shiga bakinta sai ta ji wayan. Da sauri ta kalli cokalin sannan ta kalle shi. Ya fashe da dariya, turo baki ta yi tana hararar shi ta ce, "Wulaƙanta ni za ka yi?" Ya ce, "No sweet Hanan, na ga kamar ba ki ƙoshi ba, ko za ki ƙara ne?" Ya faɗa tare da kashe mata ido ɗaya. Murmushi ta yi sannan ta ce, "Thank you da ka sa na ci." Ya ce, "No, ki goge, ba ni za ki gode wa ba dai, ki gode wa fuskata." Ta ce, "Me?" Ya ce, "Eh, kallo na kike ta yi ai, kuma na kama ki." Murmushi ta yi ta ce, "To ai kai ne kai kyau da yawa cokofi." Ya ce, "To ba yanzu ba," ya faɗa tare da ajiye kwanon a gefe ya gyara zama a kan gadon nata ya ce, "Ki gaya min wani abu." Ta ce, "Me? Me ya faru? Me yasa ba ki da lafiya? Kar ki min ƙarya." Zuciyarta ce ta buga yayin da ta sami shi idanuwa ba tare da ta san me za ta ce mishi ba. Me za ta ce mishi to? Cewar tana son shi? Cewar kar ya auri Hanifa ya aure ta? Soyayyar da take nema fa. Oya oya, kar ki ɓata min lokaci. Me yasa kar ki ɓata min lokaci? Ta ce, "To kai kuma me yasa ka zo?" Kallonta ya yi cikin ido sannan ya ce, "Kar ki amsa tambaya da tambaya, ki bani amsa ta." "Ba zan amsa ki ba saboda ina buƙatar amsar tambayata. Na zo ne domin na duba ki. Umma ta gaya min baki da lafiya kuma na damu. Kuma ina jin kamar akwai abin da zan yi da kamar ina da hannu a cikin rashin lafiyar shi yasa. To ke kuma ki gaya min me yake faruwa." Dukar da kai ta yayin da take wasa da yatsun hannunta, bata ankara ba ta ji hannun Sadiq a kan nata, wanda ya sa zuciyarta ta buga yayin da jikinta ya mugun sanyi. "Ba ki son auri Hanifa ko?" Da sauri ta ɗago kai tana kallon shi yayin da wasu hawaye suka fara gangarowa daga idanuwanta. Gani na yi ya rantse idanuwa ya buɗe sannan ya ce, "Wayyo Hanan, me yasa baki faɗi min wannan ba? Kin sani cewar ban taɓa ƙin yi maki wani abin da kike so ba, haka ban taɓa yin wani abin da na san baki so ba. Me yasa haka?" Bubbuga hannunta ya yi alamar rarrashi sannan ya ce, "Kin san me? Na fasa auren." Da sauri ta riƙe hannun shi ta ce, "Please kar ka yi haka. Me yasa kake tunanin cewar bana so ka auri Hanifa?" Eh, ina baƙin ciki saboda ba za ka samu sabuwar abokiyar Ina baƙin ciki saboda za ka samu sabuwar abokiyar shawara, sannan kuma ba zan kasance ta hannun damanka ba. Hakan ba yana nufin cewar bana farin ciki da kai ba ne, bayan haka ina farin ciki. Still kar ki manta auren nan na ɗan lokaci ne ko, sannan Hanifa ba za ta taɓa zama wacce nake so ba saboda na tsane ta. Hanan wacce take kallon shi a ranta ta ce, "Hakan ne kenan zai sa ni farin ciki? Kamar yadda na faɗa miki dai, har yanzu dai offer tana hannunki. Idan kin canja zuciyarki na tabbata ni ina nan," ya faɗa kai tsaye cikin magana a serious. Sakin hannun shi ta yi sannan ta share hawayen fuskarta ta harare shi ta ce, "Bayan ina da Hussein tuntuni?" "No Mr. Sadiq, na faɗi maka cewar Hussein zan aura domin kuwa shi ya fi ka iya soyayya." To ya isa haka, ya faɗa. Fashewa ta da dariya ta ce, Kana kishi ko?" Ya ce, "Eh, ko ma me," ya faɗa tare da hararta. Ta ci gaba da dariya. "To yanzu dai ki gaya min me yasa ba ki da lafiya?" Ta ce, "Na shiga uku Cokofi. Shikenan mutum ba zai yi ciwo ba, Allah ne ya saukar min." Ya ce, "Eh, haka ne, to Allah ya baki lafiya my sweet Hanan." Ta ce, "Amin Cokofi. Yaushe Hussein ɗin naki zai zo? Na matsu na gan shi kafin na tafi na koma Najeriya gobe. Na kwana 2 ban gan shi ba." Ta ce, "Eh, ya je Dubai amma na tabbata yanzu haka yana cikin jirgi, ya damu da ya ji ba ni da lafiya." Ya ce, "To dai duk damuwar da ke da ya yi bai kai ni ba tun da dai na riga shi isowa," ya faɗa cikin tsokana. Hararar shi ta yi ta ce, "Dakata, ka riga shi jin rashin lafiyar ne don kuwa sai yau da safe ya ji. Sannan kuma Dole akwai abin da zai yi kafin ya zo. Girgiza kai ya ce, "To masoyiyar Hussein, ni na haƙura, yanzu dai ki gaya min me yake so, ina ne yake miki ciwo?" Ta ce, "Ba ko ina komai, kawai dai jikina ne ya ɗan yi sanyi. Ko za ki yi wanka?" ya tambaye ta. Ta ce, "Eh, hakan ya yi. Ji nake yi kamar na kwana 3 ban yi wanka ba." Gani ne ya miƙe ya ce, "Bari in haɗa miki ruwan wankan, zan dawo." Bin shi ta da kallo har ya shiga bathroom ɗinta, yayin da na ga ta jingina kanta da headboard na gadon, sannan ta rufe idanuwa tare da sakin wata nannauyar ajiyar zuciya. Ko da ya haɗa mata ruwan wankan ya fito, wayoyin shi ya kwashe, sannan ya ce mata zai je ya ɗan kwanta ya yi bacci saboda bai samu isasshen bacci ba. Da yamma wajejen ƙarfe 5 suna zaune a ƙaramin falon gidan. Hussein wanda dawowar shi kenan daga Dubai ko gida bai je bai zo ganin Hanan. Tunda ya ji Hanan ba ta da lafiya hankalin shi ya mugun tashi. Wani business ɗin ya je yi ma kasa gamawa ya yi. Da yake Allah ya taimaka tare da twin brothers ɗin shi suka je, kawai ya bar mishi deal ɗin shi kuma ya biyo jirgi ya dawo. Ko da na kalli Hussein, babu ƙarya kyakkyawa ne fari sal, domin kuwa ya fi Hanan haske, duk da a zaune yake na kula. Shi ba dogo ba ne sannan ba gajere ba ne. Asali mahaifin shi ɗan Najeriya ne, mahaifiyar shi ce 'yar Egypt. Hussein software engineer ne, yana da kamfanin shi a nan ƙasar Egypt wanda ya fice sosai. Kayan ciye-ciye na hango masu yawan gaske a gefe wanda ya kawo mata kaya kamar za a zuba a shago. "Habibti, thank God da kika samu lafiya, hankali na ya mugun tashi da na ji baki da lafiya saboda na san cewa ke ba mai yawan ciwo ba ce, me ya faru?" Hanan wacce take murmushi ta ce, "Ba komai fa, doctor ya tabbatar da cewa lafiya ƙalau nake, kwantar da hankalinka." Masu aikin gidan ne guda biyu suka shigo falo cikin sallama riƙe da tire na abubuwan motsa baki suka ajiye a gaban shi yayin da suka duka har ƙasa suka gaishe shi. Daga nan kuma suka fara kwasar kayan ciye-ciyen da ya kawo ma Hanan suna shiga ciki da su. Hanan tana kallon shi ta ce, "Habibi, wannan kayan fa sun yawa. Za ka kullum sai takura kanka kake, kai da dawowarka kenan daga tafiya." Ya ce, "Shiru, I love you kin sani." Kafin ta yi magana ne suka jiyo muryar shi yana faɗin, Romeo ya ƙaraso kenan." Hanan wacce ta ɗago kai ta ga Sadiq tsaye yana kallon ta har da kashe mata ido ɗaya, murmushi ta yi tare da girgiza kai. Hussein yana murmushi ya miƙe tsaye ya ce, "Ashe Chokofi ɗin ya zo. Ai kuwa na yi farin ciki da na ganka." Ya miƙa masa Sadiq hannu suka yi musabaha. Ya ce, "Good to see you bro. Kwana da yawa, ya kake?" Sadiq ya faɗa yayin da suka zauna. Ya ce, "Alhamdulillah, ya mai jikin?" Sadiq ya kalla Hanan wacce take kallon su tana murmushi ya ce, "Idan ka tambaye ni zan gaya maka ƙaryar ciwo ta yi don mu zo. Kawai dai tana son ta ɗauki hankalinmu ne." Bai ƙarasa magana ba nan ta zaro idanuwa tare da buɗe baki cike da mamaki. Da sauri ta ɗauki throw pillow ta jefa mashi cikin shagwaɓa ta ce, "Haba Chokofi, da gaske fa ba ni da lafiya kuma ka sani." Sadiq wanda ya cafke filo ɗin sai gani ya miƙa ma Hussein yana murmushi ya ce, "Da wasa nake sweet Hanan, kake kuka." Turo baki ta yi tare da hararar shi wanda ba wanda ya kula da hakan. Sadiq ya kalli Hussein ya ce, "Mutumina, za ka yi fama da shagwaɓa da kuka wanda ba shi da dalili." Hussein yana dariya ya ce, "Ka manta har da masifa." Ta ce, "Me?" Ta faɗa tare da zaro idanuwa yayin da wayar Sadiq ta yi ringing. Ya miƙe ya ce, "To ni dai bari in gudu kar ta gwabje ni. Gwara kai masoyi ne, babu abin da za ta yi maka, ni kuwa jikina zai iya gaya min." Hussein da ya dariya yake ta yi yayin da Hanan ta bi Sadiq da harara. Kashe mata ido ɗaya sannan ya amsa kiran shi ya fita.
Cokofi ɗinki yana burge ni, mutum ne mai mutunci, Hussein ya faɗa. Hanan wacce take murmushi ta ce, ni ma ai haka yana burge ni. Da sauri ta kalli Hussein wanda ya ce mata burgewa soyayya ko kuma burgewa dai shi ma ita yake kallo. Ta ce Habibi na gaya maka cewar ni ba son shi nake ba. Eh kin faɗa min Habibti amma kuma idonki ba ƙarya fa suke ba. Yanayin yadda yake kallon shi daban, kullum labarin ki nashi ne ko da yaushe. Don haka akwai abin da yake ji a kan shi. Ta ce no Habibi kai nake so da gaske. Cokofi ɗan uwana ne bayan haka kuma shi ma ya kusa aure. Ya ce me? Da gaske? Wace ce wannan shahararriyar da ta iya kama zuciyar shi haka? Hanan da ya fashewa ta yi da dariya ta ce ato dole dai ya ce ato dole dai in tambaya sanin halin shi. Ko da yake an ce dama irin su idan har suka faɗa tarkon su sun fi kowa yin zurfi. Hanan wacce take juya kalaman shi a ranta ta ce da ka san kes ɗin auren nashi da baka ce haka ba. To ya maganar namu bikin yaushe zan turo a sa ranar? Zuciyarta ce ta buga dalilin tambayar da Hussein ya yi mata ita fa rayuwarta ba ta taɓa hakaito kanta a matsayin matar wani ba banda Sadiq. Kenan mafarkinta ba zai taɓa zama gaske ba. Girgiro murmushi ta yi ta ce nan ba da daɗewa ba ni ma na ƙagu na zama taka. Murmushin jin daɗi ya ce Allah ya nuna mana Habibti ni ma kam na ƙagu. Haka dai suka ci gaba da hirarsu. Abin da yake faruwa shine Hussein ya riga da ya gane cewa Hanan tana bala'in son Sadiq. A lokacin da ya gano hakan ya so ya ja baya, amma kuma irin fatan da irin ƙwarin gwiwarta da ta bashi ya sanya ya gane lallai fa soyayyar ta iya ɓangarenta ne. Ya gane cewar Sadiq baya jin soyayya a kanta shi ya sa kawai ya ci gaba. Ya sani cewar irin son da yake yi mata ba ta yi mishi irin shi amma hakan bai dame shi ba. Sosai yake nuna mata soyayya wanda ita kuma take bala'in so. Amma kuma ba a kansa take jin soyayyar ba, kawai dai tana bashi dama ne. Wajen ƙarfe 8 na dare suna zaune a dining suna dinner yayin da suke hira. Yanzu Sadiq saboda ɗan zazzaɓin nan na Hanan shine ka baro komai ka zo Egypt. Abba ya faɗa yayin da yake kallon Sadiq yana murmushi. Umma ce ta ce ai na yi mamakin ganin shi a jiya fa da muka yi magana a waya na sanar da shi cewar ba wani abu ba ne amma ka gan shi. Sadiq yana murmushi ya kalla Hanan wacce take zaune a gefen shi ya ce ai ba za ku gane ba ne idan har ban zo ba na duba ta ba zan taɓa samun nutsuwa ba. Gani na ya kwanan Hanan yayin da ya ci gaba da faɗin ai kuwa dai ta musamman ce a wajena. Hanan wacce ta matse hannun shi cikin nata ta ce ai kuwa ni ma na musamman ne kai mai cokofi. Umma ce ta yi gyaran murya ta ce ni kuwa Allah ya sa amaryar nan taka mai fahimta ce don kuwa za ta iya fuskantar wani abu a kanku. Abba ne ya ce ai har yanzu na rasa yadda aka yi duk wannan kusancin nasu a ce babu soyayya. Hanan ce ta yi saurin kallon Umma wacce take kallon ta ita ma. Abu ai Hanan ce ba ta son ta aure ni, Sadiq ya faɗa. To an taɓa yin aure babu soyayya ne? Hanan ta faɗa. Sadiq kam ya ce eh ƙwarai kuwa za a yi kuma za mu zauna tare. To ai kin ji tsiyar, Sadiq ya faɗa yana hararta yayin da su Abu suke yi musu dariya. Kenan ita wacce za ka aura kana nufin babu soyayya a tsakaninku? Umma ta tambaye shi. Gyaran murya ya kalla Hanan sannan ya ce akwai fahimtar juna Umma, na yadda da hakan. Hanan ta girgiza kai kawai. Allah ya sani idan da akwai abin da za ta iya canjawa a wajen Sadiq to bai wuce kallon shi a kan soyayya ba. To Allah ya sanya albarka Umma ta ce, ya ce amin Umma. Yauwa na manta ma ban faɗi maka ba maganar zuwa neman aurenka mun yi magana a waya da Big Daddy.
Ɗazu ma mun yi deciding zan je Najeriya nan da sati 3 sai mu je. Ya ce ba komai Abu, duk lokacin da kuka shirya ai ba a sauri. Ya ce a'a, idan muka je neman aure kawai za a yi a sa rana don ba na so a ja da nisa. Tunda Abbanka ya rasu nake yi maka addu'ar samun mace ta gari. Ka yi aure saboda yanayin rayuwarka. Kuma ya kamata kai ma a ce ka aje family. Umma ce ta ce gaskiya ne wannan, Allah ya nuna mana da rai da lafiya. Gaba ɗaya suka amsa da amin. Bayan sun gama cin abinci ne Abu da Umma suka tashi yayin da suka bar Hanan da Sadiq. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah.